Wannan addu'a, kamar da ne bayani, ana karanta ta ne a lokacin da ake yi wa mamaci sallah. A taƙaice, siffar yadda ake yin sallah wa mamaci iya da kyau mu nemi littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, ta'alif na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Akwai babban littafin kuma akwai talhisinsa. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci. A taƙaice, yadda ake sallan gawa, a magana mafi inganci ana kabbara guda huɗu ne, amma sunna ta halattar da ana karawa biyar ga shida a wani lokaci, kamar yadda fiyayyen halitta ya kara. Aka tambaye shi me yasa, ya ce to wani ai ya je yaƙin Badar. So wata falala tana iya sa a kara wa mutum kabbara. Da in an yi kabbara ta farko haka, Allahu akbar, sai a karanta Suratul Fatiha, isti'aza, basmala, za a karanta Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. Sai a ƙara kabbara ta biyu, Allahu akbar, sai a yi salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman salati da ya fi tabbata daga gare shi ne salati na Ibrahimiyya. Mun yi magana mai tsawo a nan a kansa. In an yi kabbara na uku, sai a yi addu'a kamar na wannan babin da za mu karanta. Duka daga kabbara na uku su ake karantawa, ko ɗaya a cikinsu, ko biyu, ko uku, ko hudun, ko ma ƙarin haka, kamar yadda suka tabbata a wasu wurare. In an yi kabbara na huɗu, maimaita addu'ar da aka yi ta uku ake a ta huɗu. In kuma an karanta wata a ta uku a cikin waɗannan, ana iya karanta wata a ta huɗu, kamar a ta farkon nan da za mu yi, sai ka yi a ta uku. In an yi kabbara ta huɗu, sai karanta wata addu'a nan gaba da za mu karanta a cikin babin insha Allah. In an kammala, sai a yi sallama. Ya halatta a sallah a fita, sallah ta farilla ko ta nafila, sallama biyu ya tabbata a sunna, sallama ɗaya ya tabbata a sunna. A sallan gawa ma ya tabbata ana iya yin sallama guda nawa? Guda biyu, ba sai ɗaya ba. Duka ana iya yi, sai dai fiyayyen halitta, abin da ya tabbata a sunna, idan yana sallama a fita a sallan gawa, bai ɗaukaka murya. Iya na kusa da shi suke gane ya fita. Assalamu alaikum. Bai cika ɗaukaka murya a ciki ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan hadisi da Ustaz ya karanta mana riwaya ne na Imamul Bukhari, hadisi na 923, kuma hadisin Malik bin Auf ne, Auf bin Malik radiyallahu anhu, hadisin Auf bin Malik radiyallahu anhu. Sai ya ce: Allahumma ghfir lahu warham, Allah ka gafarta wannan mamaci, ka masa rahama, wa afihi, Allah ka masa bashi lafiya, wa afu anhu, Allah ka yafe masa, wa akrim nuzulahu, ka kuma girmama masaukinsa, wato inda zai sauka daga barin nan wurin, wa wasi mudkhala, ka yalwata mashigarsa, entrance ɗinsa, Allah ta'ala ka yalwata ya zama entrance ne na mutunci. Duk inda ka ga a mafiya yawan wuri an yi babbar ƙofa a mashiga gida, to gidan karamci ne. In ka ga an yi babban gate, za ka ga gidan sarakuna ne ko gidajen masu mulki. Wani gate da za ka ga karfinsa gaba ɗaya ya kai kamar girman masallacin nan, gate ne ɗaya sai ka haɗa kai kake kallonsa. To shi nuna babban gate a mafiya yawan lokaci iya nuna wuri ne na mutuntawa da kuma wuri ne na ƙasaita da isa. To ya Allah, ka buɗe mar mashigar ƙasaita ya shiga. Waghsilhu bil ma'i, Allah ta'ala ka wanke shi da ruwa irin naka na musamman, wa thalji, da ruwan kankara, wal bard, da ruwan sanyi, amma sanyi ba mai cutarwa ba. Wa nakkihi min al khataya, ka tsaftace shi daga dukkan zunubai, kurakuransa, kama naqaita thawbal abyad min ad-danas, kamar yadda kake tsarkake, kake wanke fararen kaya daga dauda. Yadda za a wanke farin kaya ya zama tas, to ya Allah ka wanke shi haka. Wa abdilhu khairan, wa abdilhu daran khairan min dari, Allah ka canja masa gida da yafi gidansa na duniya alheri. Shine ka sa gidansa na lahira yafi gidansa na duniya kyau, gidansa na barzakhu yafi gidansa na duniya kyau. Wa ahlan khairan min ahli, Allah ka bashi iyalan da suka fi nasa na duniya. Shi yasa a iya aljanna ana ba da iyalai, amma naka na duniya ma idan suka bi Allah za su je su zauna tare. Su iyalan aljanna a ciki ana baka hurul ain, tsarkakakkun mata ne, ba sa bata maka rai, kuma ba ma ɓangaren bata rai ba, ba biyan kuɗin cefa ne, babu rent, ba biyan hayan gida. Na ga wani gardi ya gyara zama. Ka san haya iya cikin babban damuwar Abuja. Ba school fees, babu biyan kuɗin holiday, holiday free ne.
Sannan babu sayan magani, duk wannan babu. Wa zaujan khairan min zauji, kuma ka canja masa iyali da tafi iyalinsa ta duniya. Wa adkhilhu aljannata, Allah ka shigar da shi aljanna. Wa a'idhu min azabil qabr, Allah ta'ala ka kare shi daga azaban kabari. Wa azabin nar, kuma ka kare shi daga azaban wuta. Wannan irin addu'a ake karanta a lokacin da ake sallan gawa.